Na ƙarshe, a nan gurin waɗanda suke bibiyar majalisoshinmu na karatu, ku ne shaida, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne shaida. Mun ɗauki kusan wata 6 muna maganar akan abin da ya damu yankin nan namu na arewacin Najeriya ta fuskar tsaro. A farko tun ana barazana, wasu ma suna cewa a'a, mu kanmu 'yan ta'adda ne, ya kamata a tuhume mu. Sunayen banza iri-iri, babu waɗanda ba a kira mu da su ba. To ababen da muke faɗa a hankali yau da gobe, wasu abubuwan suna tabbatar da baka isa ka ƙaryata su ba. Kuma yanayi yana nuna cewa ko an tafi, abin fa da muke kira a kan shi sai an dawo a kan shi. Na daga ciki yanzu shine maganar 'yan sa kai yanzu a arewacin Najeriya. Abu ne da yake ɓannar ta bayyana bayyanar da idan baka yi hukunci ba ka ce da ɓannar 'yan bindiga da ɓannar 'yan sa kai duk tafiyarsu ɗaya, to kana iya cewa ɓannar 'yan sa kan yanzu ta bayyana bayyana da tana so tafi ƙarfin ta 'yan bindigan ma. Misali, 'yan sa kan 'yan bindigan nan duk yadda suka lalace suka zama, za ka ga suna kiyaye hurumin wanda duk yake malamin addini ne in ya shahara a gari. Shi yasa Dr. Ahmad Musa Filin Sanji ya ce ya haɗu da su a hanya ya fi so 20, ya ce amma wallahi bai taɓa tsayawa ya yi musu wa'azi ba sai sun saurare shi, sai Allah ya ɗora shi a kansu. Amma yanzu kafin Ramadana mun yi magana akan Malam Abubakar Hassan Mada, shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Gamma a Zamfara. Malami ne sananne. Wa'azin da gwamnati ke shiryawa na mako-mako, yana cikin wanda suka yi wa'azin gab da Ramadana cewa ga isti'idadin da ya kamata musulmi su don shiga watan Ramadana. Kwamishinan 'yan sanda ya fitar da bayanin abin da ya faru. Ko yanzu nan da zan hau kujerar nan, na ga an turo min rahoton ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin suna da hannu wajen kicin shi, an kamo su. Cikin Ramadana nan da kwamishinan 'yan sanda ya yi fira da 'yan jaridu ya fitar da sakamako, sai ya ce babban laifin da Malam Abubakar Hassan Mada'i shine ya ce wa 'yan sa kan nan su ji tsoron Allah, su dinga yin adalci gurin aikinsu, kas su hukunta mutumin da bai da laifi, bai cancanci hukunci ba. Wannan abin da ya faɗa shine dalilin da ya sa suke ganin cewa to ba ma yadda za su yi su ci gaba da aikin, hankalinsu ya kwanta, sai sun kawar da shi daga duniya. Suka je suka same shi da la'asar, ya yi alola zai shiga masallaci, ga ɗalibai yana karantarwa. Ba su ba shi dama ya shiga masallaci ya sallar la'asar ba, ba su ba shi dama ya sa takalminsa ba, ba su ba shi dama ya sa hularsa ba. Haka suka ɗauke shi akan mashin, suka ce ya zo za su je sai amsa wasu tambayoyi. Suka je wajen gari suka kwantar da shi, suka mai yankan rago, sannan suka daddatsa mai kafafu. Duka hotunan ana da su. Tare da 'yan sa kan 'yan bindigan nan, duk ɓannan nan da kuke gani tasu, ba su taɓa ma wani malamin addini irin wannan kisan ba. Wannan shine ta'addancin da aka yi. To abin da nake so in faɗa shine, wato shine ababai ne kamar haka. Kowa ya san cewa maganar 'yan sa kan nan, daga lokacin da wasu jihohi a arewacin Najeriya suka yi takaddimin su a matsayin magance matsalar tsaro, mu faɗa ma kanmu gaskiya tsakaninmu da Allah, matsalar tsaro sauƙi ta yi a jihohin ko ƙara lalacewa ta yi? Ƙara lalacewa ta yi. Kowa ya san cewa duk inda aka ce an gabatar da 'yan sa kai da sunan za su kare jihar, matsalar ta tsaro ba raguwa yake, abubuwa ma ƙara lalacewa suka yi, ƙara rincaɓewa suka yi. Sannan abu na gaba shine, kamar yadda mafi yawancin mutane suke fahimtar cewa harkar 'yan bindigan nan tana da alaƙa da Fulani, haka ake fahimta ko? Shi yasa yau sai aka waye gari, yanzu ko jiya na ga wani da aka kama shi, asali ɗalibi ne ko ya kammala karatunsa a Maiduguri, ya karanta ina ganin injiniyarin waye waye waye, ya zo ya je ya kashe mai gidansa shekararsa 80 da matarsa, ya je ya ɗauki ATM ɗinsa, ya je ya shiga Jumia ake cewa ne ko? A'a, Jumia, wannan Jumia, ya je amfani da ATM ɗinsu ya sai kaya, ya sai abubuwa, to sai aka kama shi.
To shine wasu ke cewa yanzu da ba a kama shi ba, da wannan laifin Fulani za su ɗauka, ko ba su suka yi ba? Su suka yi. To mafi yawancin mutane yanzu suna da fahimtar cewa harkar 'yan bindiga yana da alaƙa da ƙabilar wa? Fulani. Kamar yadda su kuma Fulani suke ganin cewa maganar 'yan sa kan nan tana da alaƙa da Hausawa ne. Kuma ku duba ku gani, duk inda za a ɗauki 'yan sa kai, da Allah kowa da kowa ake ɗauka a matsayin za a kawo tsaro ga jiha, ko kuwa a'a, Hausawa ake ɗauka? Hausawa ake ɗauka. To wannan matsalar yana cikin dalilin da yasa da ya zamanto su suna kallon duk wani abu da yake da alaƙa da aikin sa kai abu ne da ya shafi Hausawa tsantsa. Sannan nan ɓangaren mafi yawancin mutanen gari suna ganin duk abin da yake da alaƙa da 'yan bindigan nan to ya shafi wa? Ya shafi Fulani. To wannan sai ya haifar da matsaloli kamar haka. Shine yadda 'yan sa kan nan suke kashe mutane babu ƙa'ida, kamar yadda muka faɗa. Wannan sai ya rura wutar rigima ta ƙabilancin da su kuma Fulanin nan su ma haka suke kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Matsala biyu: 'yan sa kai wajen kisan babu bin mai ƙa'ida, su ma Fulanin in sun tashi wajen ramuwa babu mai babu ƙa'ida. To wannan fana daga cikin yanzu abin da ke rura wutar ƙabilanci yanzu da bala'i a wannan yankin namu yanzu. Yanzu ko shekaran jiya an turo min a nan Sokoto abin ya faru. Akwai Fulanin da kasuwa kawai suka je ci, da suka je cin kasuwa, wallahi malam, aka tare su a cikin kasuwar, wanda duk ya shiga kasuwar cikinsu babu wanda ya fita, sai da aka kashe kowa da kowa. Su wannan matsalolin da kuke ganin su guda biyu, mun sha faɗa kuma muna maimaita muku. Mun san dalilin da ya sa muke wasu maganganun. Ƙabilar da aka santa ɗaya da suna ɗaya ake kiranta, ana ce mata Hausawa. Da yau an waye gari a wasu yankuna, shi Bafulatani ya tare daji ko ya ce wallahi ba a isa a zo a yi noma ba. Shi kuma Bahaushe wani gurin ya tare wani gurin ya ce wallahi Bafulatanin ba zai kiwo ba. Haka ake an yi ƙiƙam tsaye. Yanzu ga damuna nan tana hararwa, tana me, tana sauka. Kuma kun san daga cikin matsalolinmu wasu guraren, hatta matsalar insecurity nan ya taimaka wajen al'umman mu ta ƙara shiga matsala, saboda inda ya kamata da a yi noma hankali a kwance, yanzu noman bai yiwa. An tare wasu guraren, shi ba Fulatani ba zai shigo cikin gari ba, shi kuma ya tare daji ya ce wallahi ba kai saka zo kai noma ba a gonarka. Ba ka ake ciki ba. To sai muke ta ankarar da mutane, muke cewa wannan ita ce rigima ta ƙarshe yanzu. In aka batta ta ci gaba da ruruwa, wallahi tallahi, daga cikin illar da abin nan zai mana, hatta a siyasance sai ya mana illa. Don wallahi da wuya a iya sake samun wanda zai sake shugabantar mutane daga wannan yankin, sau da ba yadda za a yi wani shugabanci in Bahaushe ne yana buƙatar goyon bayan Fulani, in ba Fulatani yana buƙatar goyon bayan wa? Hausawa. To wannan yana daga ciki. To da haka ya zamanto wannan yana daga cikin matsalolin da ake samu. Sannan mun sha faɗa, mun ce muku 'yan bindigan nan sai kun kasa su gida biyu. Kaso na farko, akwai waɗanda dama tun can fil azal ɓarayi ne, tun ana sata da adda da sanda, a sa gungume a tara hanya, sai ga bindigogi sun fito, sai suka siye makamai. To su waɗannan nau'in na 'yan bindiga, hatta 'yan uwansu Fulani ba su tsira daga sharrinsu ba. Za ka ga suna iya zuwa gari su kore shanu, su talauta mutane lokaci ɗaya. Sannan kaso na biyu, wanda su suka fi yawa, su ne waɗanda ake kashe musu mutane. Yanzu Malam Abraman Azamfari ya ba da labarin cewa akwai wani bawan Allah, ba Fulatani ne mai kuɗi a jihar Zamfara. Ya ce kwamitin zakka da waƙafi na jihar Zamfara, banda zakka ta abinci da yake bayarwa a shekara da ta kuɗi, shanu kaɗai duk shekara yana ba gwamnatin jihar Zamfara zakkar shanuwa ta kai 40. Ya ce akwai lokacin da ya fita ya je wani guri, yana cikin mota da shi da waɗanda suke tare da shi. Wallahi malam, kawai ana ganin shi aka ce ai, kuma ya ce ‘yan sa kai ne suka yi wannan aikin. Ana ganin shi aka yi a tara a tara, aka tare.
Da shi da wanda ke tare da shi a motar aka kashe, aka haɗa aka ƙona motar. Daga nan ne su kuma familin shi suka ce sun rantse da Allah, in dai kuɗi zai yi aiki, garin da aka yi wa mahaifinsu haka, wallahi sai an ce garin ya tashi. Kuma ba su haƙura ba sai da garin ya tashi. To ku da kuke gari, mutane, ku fahimci cewa ku kuke kallon 'yan ta'adda ne daga nan. Dukkan wani family da aka kashe tsohonsu ta irin wannan hanyar, in suka ɗauki makami, to su wannan garin ko familin su suna kallon wanda suka tashi za su ɗauki wannan fansan a matsayin sadaukai, jarumai ne. Haka irin wannan nau'in, in ka kashe 10 yau, gobe 20 sai sun tashi. Saboda su suna ganin cewa sanda ma muka zo muna magana na aya ko wanda suke cewa wai me aka yi musu, wai ba musu komai ba, haka suke baɗa. To irin waɗannan nau'in na 'yan bindigan su ne waɗanda kuma suka fi yawa yanzu a cikin Fulani. An yi provoking ɗinsu, an kashe musu wanda bai kamata a kashe ba, sun ɗauki makami da niyyar sai an yi sun rama abin da aka yi musu. Me to gashi wani abin za a iya yin sa shekara 4, 5, ku da kuka yi abin kun manta, amma su kuma suna da lokacin da za su je su rama abin da aka yi musu. To wannan yana daga ciki. Don haka a wannan ɓangaren ya zamanto muke kira kamar haka. Saboda haka daga ƙarshe, kwanan nan gwamnatin tarayya ta fara fitar da matsayi akan abin da ya shafi maganar sulhun da muka yi ta kira a zo a yi. Ta fara fitar da matsayi, kuma dama mun ce dole mataki biyu ne. Kuma ita gwamnatin tarayya ta faɗi cewa akwai 'yan bindiga da yawa yanzu wanda sun yarda cewa a zo a tattauna da su, a ji meye matsalolinsu, a kawo ƙarshen abin nan ta hanyar sulhu. Wala barin faɗa muku, duk rayuwar da babu Allah a cikinta, wallahi mai ita yinta kawai yake, amma ba daɗi ne da ita ba. Sun yadda. To kaga alhamdulillah, tunda yanzu wannan abu ne daga gwamnatin tarayya, ita kuma gwamnati duk abin da aka ce maka za a yi, in an yi shi da gaske tsakani da Allah, mu ko ma waye zai zo ya shiga lamarin nan ya zama sababin sauƙin abin nan ko a kawo ƙarshen matsalar nan, da Allah muna goyon bayan shi ko ba ma goyon bayan shi? Eh, kai ko kuɗi za a ba su rigimar nan ta mutu, a ba su. Eh, amma ba ka kullun ka ba hanya. A yanzu ku duba ku gani guraren da ake yin titi, ai galibin duk inda yake da matsala na insecurity, in kaga ana titi, bature yana aiki a gurin ba tare da matsala ba, wallahi sai ya yi sulhu da su aikin yake yi ba. In ba haka ba, wallahi aikin ba zai yi ba. To shi da ya tsallako daga wata ƙasa neman kuɗi ya fi ka sanin maslahar kansa. Kai da kake rayuwa a cikin ƙasan, kai ne baka san maslahar kanka ba. Eh, saboda haka gwamnatin tarayya ta fitar da wannan matsayi a yanzu cewa akwai adadi nasu mai yawa wanda suka yadda cewa ta hanyar tattaunawa da sulhu sun yadda cewa za su ajiye makami. Yanzu ku duba ku gani da Allah, ko 'yan Boko Haram yanzu a Maidugurin aka ce ga wasu sun ce za su tuba, za su ajiye makami, ya ake musu? Ai farko tukun na ɗaukar su ake a ajiye su wani guri, saboda za su shigo mutane, sai an yi musu orientation, an canza musu wa. To ya za ka zo ka ce za ka yi sulhu da mutum zai bari, sannan ka bar shi da makamin shi, babu kowane irin orientation, yadda yake da ka bar shi haka, kuma ka ce sulhu kai? So wannan abin da gwamnatin tarayya take tunani a kansa na maganar sulhu da mafi yawancinsu wanda suke ɗauke da makamin nan, tunda wanda ya ce ba zai yi sulhu ba, kaga ba wata hanya da za ka bi, dole sai irin hanyar da ya biyo shi za a yi mai shi za a biyo masa. To wannan matakin da suka ɗauka na maganar sulhu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shige musu gaba akan wannan. Sannan su wa'annan 'yan bindigan, kiran da muke musu akan wannan, bayan bayyanar da wannan albishir da ita gwamnatin tarayya ta yi na magana cewa akwai adadinsu da yawa da sun yadda za a yi sulhu da su, za su ajiye makami, har wa yau muna so su ji tsoron Allah, su sa cewa da gaske a zuciyarsu su ma suna so su bar abin nan. Kuma yadda Najeriya take, za ku ga watakila lokacin da ake ƙoƙarin a toshe nan ko sai wani ya je ya yi mai. To in dai sun riga sun ajiye, sun ce sun tuba sun bari, to su ji tsoron Allah su bari da gaske. Ko wani abu wani ya yi musu, kasi tunanin bari mu koma halin da muka yi mai na da wanda muka baro. Wannan ci baya ne gare su idan sun yi haka.
Ɗaya daga cikin dalilan da ku kun sani a karatuttukan mu a waɗannan watannin da muka keto, mun sha jan hankalin mafi yawancinsu ko dukansu cewa su ji tsoron Allah, su dawo su tuba. Har yanzu akwai lokaci, lokaci bai ƙure musu ba. Idan suna ganin haka ne, mun sha faɗa muku jarumtar Kacalla Ali da hatsabibancinsa da yake rikitin karan matsaloli. Yau ina Kacalla Ali yake? Kacalla Alin da muka sha muku magana a kansa a majalisunmu na karatu, yau bai duniya, Kacalla Ali ya mutu. Sannan ina Damina yake, wanda ya je ya ɗibi mutane can kwanaki kusan mutum 100 da wani abu, wanda muka yi ta kira mana cewa ya ji tsoron Allah, ya tuba, ya saki mutanen da ya kama? Damina ya mutu. Sannan yau ina Baleri yake? Bodari ya mutu. Sannan yau ina Dangote? Sannan yau ina Janare? Duka waɗannan 'yan bindiga ne, sun mutu. So kiran da muke ba wanda muke masa fata a cikin wanda suka rage a raye, wala wannan abin a ce ya sadu da Allah yana kan shi bai gyara ba. Shi yasa muke muku wa'azi cewa ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku bar wannan abin. Su kuma gwamnoninmu na arewa, muna kiransu cewa su ji tsoron Allah akan 'yan sa kan da ake kafawa. Wani lokaci zaka ga gwamna zai zo ya kafa 'yan sa kai a arewa, wata jiha daga cikin jihohi, ga nashi da ya kafa, ga na asali da ya samu a jihar, ko 'yan banga ne ko 'yan wata jiha ne, suna aiki babu ƙa'ida. Ba zai soke waɗanda ya samu ba don bambancewa tsakanin wanda ya kafa nashi da waɗanda ba ba, sai a bar su gabaki ɗaya a jihar, sai su ci gaba da aiki a matsayin wa? A matsayin 'yan sa kai ne. Don haka daga cikin nasiha da muke wa gwamnonin nan, su ji tsoron Allah. 'Yan sa kan nan da ake ɗauka a ko'ina da sunan cewa za su yi aiki don kare mutuncin mutane da wa, in aka samu wani ɗan sa kai ya ji ya kai farmaki ga wani ta hanyar da bai dace ba, yanzu kamar irin abin da aka yi Malam Abubakar Hassan Mada, ko wata ƙabila an ci mutuncinta, ko wani kaza ko wani kaza, wallahi wajibi ne ɗaya ɓangaren da ake rigima da su, in ana so a kwantar da rigima, wanda ya wannan a fito a hukunta shi hukunci na fili. Da wannan ne za a iya lalasa wanda aka zalunta. Amma wanda ya ba daidai ba, wanda aka wa ba daidai ba, yana kallon shi kuma yana da halin da zai rama abin da aka mai, kuma ka ce ana so a zauna lafiya. Ka san zaman lafiya sai ko yadda da haka. Kiran da muke ga gwamnonin nan, su ji tsoron Allah akan 'yan sa kan nan. Ran da duk ta bayyana a fili wani yayi abin da ba daidai ma, to a hukunta shi, dan mutanen da ake so a kawo ƙarshen rigimar nan su fahimci da gaske an ɗauki wa, an ɗauki matakin gyara, cewa da gaske ne za a ainihin wato gyara. Wannan shine kiran da muke akan waɗannan ainihin wato matsaloli da matakai da suke faruwa. Sannan har gobe har jibi muna faɗa cewa mutane su ci gaba da yin addu'a. Yankin nan da ƙasar nan wallahi suna buƙatar addu'a. Allah ka nuna mana lokacin da waɗannan matsalolin za su yi sauƙi ko su kawo ƙarshe. Allah ka nuna mana lokacin da za su zama ƙarshe. Tare da a wasu guraren an fara samun sauƙi, tunda za ku ga cewa yanzu kamar mu nan yanzu daga Kaduna zuwa Abuja, a yanzu ba wani mabiyin hanyar Abuja da yake binta da tunanin wani abu zai faru koda da daddare ne. Amma a baya an yi lokacin da daga nan zuwa Zaria baka da tabbas da rana komai zai iya faruwa da kai, ko bayan magariba ko bayan isha. An yi wannan lokacin ko ba a yi ba? An yi. So duk abin da babu shi ya zo, in aka yi haƙuri aka koma zuwa ga Allah, aka yi addu'a, Allah subhanahu wata'ala zai saurari mutane. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana ƙarshen wa'annan matsalolin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.